Assalamu alaikum, a yau za mu yi magana kan wata muhimmiyar cuta wadda take yaɗuwa cikin gaggawa, wato cholera. Cholera wata cuta ce da ke kama mutum ta hanyar ci ko shan abinci da ya gurɓata da ƙwayoyin cutar. Amma kada ku damu, akwai hanyoyin kare kai daga wannan cutar. Ku biyo ni domin sanin wannan waɗanne hanyoyi ne. Cholera tana faruwa ne saboda shan ruwa ko cin abinci da ya gurɓata da ƙwayoyin cutar. Wannan cutar tana haifar da amai da gudawa mai tsanani wanda zai iya kai mutum ga ƙarewar ruwan jikin shi idan ba a kula a cikin gaggawa ba. Wannan cuta tana yaɗuwa ne musamman a wuraren da ba a samun tsaftataccen ruwa ko kuma inda ba a tsaftace bayan gida da kyau. Idan ruwa ya gurɓata, sai ya zama hanyar yaɗuwar cutar cholera. Alamomin cholera sun haɗa da amai mai tsanani, gudawa mai ruwa da kuma ƙarewar ruwan jiki da na fata. Idan kuma ya fara jin waɗannan alamomin, ya kamata a gaggauta ganin likita domin samun kulawar gaggawa. Domin kare kanka daga cholera, ga wasu hanyoyi masu sauƙi: ka tabbatar kana shan ruwa mai tsafta daga tushe mai aminci ko kuma ruwan da aka tafasa shi. Koyaushe ka wanke hannunka da sabulu bayan fita bayan gida ko kuma cin abinci. Na uku kuma, tsaftace abinci da kyau kafin a ci, kuma ka guji cin abinci da aka bar shi a waje ba tare da kulawa ba. Tsaftace wuraren da ake amfani da su kamar ɗaki da kuma wajen girki. Idan ka ga alamomin cholera, ka garzaya zuwa asibiti domin samun taimakon likita. Kada ka ɗauki lokaci mai tsawo kafin neman agaji, domin samun ruwa da sinadarai kamar ORS yana taimakawa wajen rage bushewar ruwan jiki. Muna fata wannan bayanai ya taimaka muku fahimtar yadda za ku kare kanku daga cholera. Kar ku manta da tsafta da kuma kula da lafiyarku. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya. A cigaba da bibiyar tashar mu don ƙarin bayanai masu amfani. Na gode da kallon. Idan kana son ƙarin bayani game da kiwon lafiya da yadda ake kare kanka daga cuta, sai ka danna maɓallin kuɗi kuma ka latsa ƙararrawar domin samun sabbin bidiyo daga Upwise. Na gode, sai mun haɗu wani sati.